Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku mai farin jini na Muradin Zuciya. Shirin da tashar ku mai farin jini ta White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku. Zainab Mai Agogo ke tare da ku a daidai wannan lokaci. Da fatan za ku gyara zama domin jin wannan labari namu na yau. Kuma har yanzu muna cikin littafin Halin Wasu Mutanen ne, wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Rahama ta fito da wata shegiyar shiga, inda ta je dining gurin Abdul da Zainab wanda suke jiranta za su ci abinci. Sanye take da wasu shaiɗanin kaya, rigar kam ta matse ta sosai, babu abin da bai bayyana a cikin jikinta ba. Sannan wandon da ta saka shi ba dogo ba kuma shi ba gajere ba. Gaskiya Rahama ta yi matuƙar kyau sosai, babu wanda zai ganta ya ji bata burge shi ba. Nan take Zainab kishi ya baibaye ta. Zainab kam wani ɗan banzan kishi ne ya turnuƙe ta. Ta ga bai dace ai Rahama ta yi wannan shigar a wannan lokaci ba, tunda dai ai ba girkinta ba ne. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Har ga Allah, Abdul bai san lokacin da ya tashi ya nufi ga Rahama ba, da gaske ta ɓata masa tunani. Sai da ya gansa a gabanta ya rungume ta, sannan ya samu nutsuwa. Faɗi yake, "My baby, kin yi kyau sosai." Rahama ta saki murmushi da sakar masa jikinta ganin yana bata kiss ta ko'ina. Zainab ta ƙara kawar da kallonta a karo na biyu, ranta ya ƙara mata zafi matuƙa. Wata zuciyar tana gaya mata ta tashi ta bar musu falon kawai, wata kuma ta gaya mata a'a, ki dai zauna ki ga iya gudun ruwansu. Kai ina, tashin shi ne zai fiye mata alkhairi, dan jikinta ya fara rawa. Kai, gaskiya kishi masifa ne, ta faɗi hakan a ranta tare da niyyar tashi. Har ta tashi sai kuma wata zuciyar ta ce mata zauna dai. Haka ta koma ta zauna, amma fasam ta ƙi yarda ta ƙara kallonsa a karo na uku. Rahama ta muntsine shi a gefen ciki, nan ya dawo hankalinsa. A shagwaɓe ta ce, "Yunwa nake ji, sha kallo na." "Ni ma haka, my baby. Ganin ki ne ya rikita ni har na mance da jin yunwar tawa. Amma yanzu na ji ta ta dawo, mu je ko?" Murmushi ta yi masa, a haka hannunsa cikin nata suka ƙaraso dining ɗin. Sai da suka zauna Abdul ya ankare da Zainab, nan ko ya ji wani iri. Musamman da ya ga yanayinta ya canja ba kamar yadda suke da shi kafin zuwan Rahaman ba. Sharewa ya yi, ya ƙi kallon kowa a cikinsu, ya fara cin abincinsa. Zuciyar Rahama ta wanke tas da jin daɗin hakan da ya faru. Don haka san bata jira Zainab ɗin ba, ta fara yi mata magana da cewa, "Anti Zainab, yau ya na ganki haka kamar baki da lafiya?" Zainab ta yi mata kallon kishi mai tafa da tsana ta ce, "Wallahi Rahama, san bana jin daɗin jikina ne, sakamakon rashin baccin da ban samu jiya ba." "Ayya, me ya hana ki yin bacci? Bayan yanzu ba lokaci bane na sauro, balle na yi tunanin ko shine ya hana ki." Zainab ta yi mata murmushin mugunta ta ce, "Ke dai bari, babu ruwan sauro. Abdul ne ya hana ni yin baccin. Gaskiya mijinki jarumi ne matuƙa." Zainab ta kai ƙarshen zancen nata da kallon Abdul wanda ya yi saurin kallonta da mamakin amsar da ta bawa Rahama. Sai ta sakar masa murmushi tare da ɗaga masa gira. Babu yanda zai yi, don haka ya mayar mata da murmushi. Rahama ta yi shiru tana juya maganar da ta gaya mata a ƙwaƙwalwarta. Nan ta shiga magana da zuciya. Lallai ma matar nan, wato sai ma ta fito ta nuna min Abdul ya raya sunna da ita ko? A fili kuwa sakin murmushi ta yi da cewa, "Ayya, dole fa na ganki haka, dan ma ba wannan ne cin amarcinki na farko ba, da sai ya kwantar da ke, musamman idan na yi duba da yadda nawa daren ya kaya da shi. Wallahi anti, da kina nan lokacin da sai kin tausaya min." Zainab ta gane Rahaman tana son ɓata mata rai ne, shi yasa ta bata wannan amsar. Lallai yarinyar ta shirya zama da ita kenan. Idan ko haka ne, to su zuba su gani. A hankali ta kalli Rahaman da murmushi ta ce, "Aiko da zan tausaya miki. Duk da ya kasance bana nan, na san kin yi fama. Yanzu dai ki yi min fatan samun sauƙi nan kusa." Rahama ta ja numfashi ta ce, "Kar ki damu don za ki warke nan kusa. Abin da mamaki matuƙa da jikinki ya jijjiga haka. Dan ganin ai wannan ba shine karo na farko ba." Kan Zainab ta ƙara cewa wani abu, Abdul ya tashi da ɗaukar jakarsa da wayarsa. Ya kalle su dukkansu su biyun ya ce, "Malamai, gulmar tawa ta isa haka. Dama ina son gaya muku na ɗaukar mana mai gadi da wanda zai dinga bawa furanni ruwa da tsaftace harabar gidan.
Don haka duk wacce take da girki ita za ta dinga bashi abincin safe da rana. Sannan shi mai gadin yana da mata, za ta dinga zuwa yi muku cefane da ɗan ayyukan da kuke buƙata. Ita ma za a dinga biyan ta ne kamar yadda na zanta da mai gidan nata, don ya tabbatar min da cewa haka suke yi, saboda kar 'yan aiki su yi yawa. Shin kuna ganin hakan yayi ko kawai na hutar da ita na ɗauko muku 'yan aiki? Zainab ta ce ina ganin hakan yayi, idan dai da gaske za ta jure zuwa yi mana cefanen da aikace-aikacen namu. Abdul ya kalli Rahama ta gyaɗa masa kai da cewa zancen anti gaskiya ne. Allah ya sa matar ta ƙwarai ce. Zainab da Abdul suka ce amin. Abdul ya ƙara da cewa ni zan tafi sai Allah ya dawo da ni. Zainab ta ce tunda ni ce da kai ai sai ka tsaya na yi maka rakiya ko? Murmushi ya yi mata da sakar mata kiss a kumatu ya ce a'a, ki yi zaman ki my aunty, ke da ba kya jin daɗi? Ya faɗa hakan da shafar gefen fuskar Rahama ya ci gaba da cewa ki kula min da kanki my baby, sannan ki sha maganinki don ba na son wani abu ya samar min ki. Murmushi Rahama ta sakar masa da ɗaga masa kai alamar taji. Ganin hakan sai ya janye hannunsa da barin falon yana mamakin hirar da ta shiga tsakaninsu su biyun. Shi inda mace ne ba zai yarda a yi wannan hirar haka ba. Haka ya shiga motarsa ya bar gidan da tunani sosai a cikin ransa. Su tun da ya fita babu wacce ta ƙara yi wa ‘yar uwarta magana. Haka suka gama cin komai duk suka tashi suka yi ɓangaren su. Zainab da gaske ta ji tsanar Rahama a ranta kamar yadda ita ma Rahaman take jin tsanar Zainab ɗin. Sun shirya zaman kishi sosai a cikin ransu. Bari mu gani ko za su iya jurewa? Abdul bayan ya samu sarari a ofis ci gaba da karanta labarin samarin bana yayi. Salon soyayyar Zee da Kamis ta fara tafiya da imaninsa. Haka yana shagaltuwa sosai cikin tunani idan ya zo kan salon soyayyar Sailuba da Ramadan. Gaskiya ya ƙara samun wata makafa, gaskiya ya ƙara samun wani abu a cikin labarin. A yanzu baya jin zai samu wata matsala a cikin soyayyarsa da Zainab. A kwana ukun da Abdul ya yi da Zainab, ya murje ta son ransa, ita kuma ta ƙara son sa matuƙa. Ta ji a ranta ba ta da sauran abin so a yanzu sama da shi. Rahama kam ta ƙara tunaninta gaba ɗaya, ta kuma lura da Zainab gabaki ɗaya a cikin kwana ukun da ta yi da Abdul. Ta ga tsanarta a ƙwayar idon Zainab ɗin, amma da ke tana da wayo san bai zama lalle wani ya gane hakan ba. Ta gane so take ta ƙwace mata Abdul da ƙarfi da yaji, don tun da ta ga shigar da ita Rahaman ta yi a ranar shikenan ita ma ta fara yi. Ran Rahama ya ɓaci matuƙa da gaske, ganin mai zai sa ta yi gasa da ita. Ku ji fa Rahama, sai ka ce ba ita ta fara ganin Ku ji fa Rahama, sai ka ce ba ita ta fara ganin ta yi ba sannan ta ɗauka. Ko da yake dama tana da niyyar farawa, tunda ta gane son Abdul ɗin ya kankane zuciyarta. Kuma bugu da ƙari ma shine yadda ta gane shi ɗin ma yana matuƙar santa. A yau ta karɓi girkinta, ta ƙara tunaninta tsaf ba za ta ƙara yarda Zainab ta ga wankanta na ƙananan kaya ba. Don haka ba shiri a yau ɗin ta kira Abida ƙanwar Abdul ɗin, ta ɗebi kayan aurenta kala 10, ta ce ta raka ta gurin telan da yake mata ɗinki a yi mata ɗinki, don ta yaba yadda yake wa Abidan ɗinki. Haka Rahama ta tambayi Abdul zuwa wajen telan ya ce ba za ta je ba, don bai yarda da lafiyarta ba, kawai ta bari sai ta samu sauƙi sosai. Rahama na jin hakan ta hau roƙonsa Allah da Annaba akan ya barta ba za su wuce minti 10 ba. Jin hakan ya ce to ba matsala su je kawai. Rahama ta samu yadda take so. Dan Ahmad kat ne a wajen iya ɗinki, nan ya sa yarinyar da ke shagon nasa ta gwada masa Rahaman. Ya tabbatar mata ba ta da matsala da kayanta, don Abida tasa ce ba zai mata wasa irin na teloli ba. Haka ta ce masa ta gode za ta turo Abida da kuɗin nasa gobe, ya ce mata babu damuwa. Suna dawowa kuwa Abida ta wuce gida. Nan ko Rahama ta hau girki, ta ƙare tunaninta tsaf don ta saka a ranta za ta yi wa mijinta komai wanda sai ya fi na Zainab. Za ta jajirce ta zama ita ce tauraruwarsa. Bayan ta kammala ta yi wanka ta shirya cikin ƙananan kaya. Sai da ta wadata kanta da ɗakunanta da turare kala-kala sannan ta yi sallar isha ta zauna zaman jiran mijin nata. Ita ma Zainab tana cikin ƙananan kayan, ita ma fa ta shirya bata tunanin mijin nata. Ko ran girkinta ne ko ba ranar girkinta ba. Yanzu ya dawo kai tsaye sashen Rahama yayi da murmushi akan fuskarsa. Haka kawai ya ji yana murnar dawowarsa ɗakinta. Ba ƙaramin daɗi namiji yake ji ba idan ya dawo gida matarsa ta zo cikin kyakkyawar shiga mai tafa da ƙamshi ta rungume shi. Haka Rahama ta yi yanzu har da tsallen murna. Waya dole ta ga dawowar mijinta lafiya. Yadda ta makale shi kaɗai ya isa ya tabbatar maka akwai so da ƙaunarsa a cikin zuciyarta. Ya ji daɗin yadda take farin ciki da ganinsa.
Ya kalle ta a cike da so da ƙauna ya ce, "Wai murnar ta menene haka?" Ta wani zaro masa fararen idanunta. "Kai baka san tarin farin cikin da ke raina bane yau. To wai ma me zai sa ba zan yi farin cikin dawowar mijina ɗakina ba? Bayan sai da na yi kwana 3 cir ba tare da na ji ɗumin jikinsa ba. Baka san jin ɗumin jikin miji wani babban sirri ba ne? Yana ƙara so, yana ƙara ƙauna, kuma yana sa kewa, kewar da ba ta da daɗi a zuciya. Yakan sa tunani a ƙwaƙwalwa, tunanin da ke saurin wargaza ƙwaƙwalwar, yana haifar da tashin hankali, tashin hankalin da baya kwanciya ta daɗi muddin baka ji ɗumin ba. Bana samun nutsuwa ko kaɗan tunda ka ƙaurace wa shimfiɗa ta masoyina. Ina son ka mijina. Me zai sa ba zan kasance cikin farin ciki idan na ganka ka dawo gare ni ba? Kawai ka gaya min me yasa kake tambaya ta hakan? Bayan ina da damar da zan nuna murnar fiye da wannan." Murmushi Abdul yayi da bata kiss ya ce, "Kawai na ga na yau na musamman ne. Shin na yi laifi ne idan na tambaya?" "A'a, baka yi laifi ba. Amma ya dace ka san dole yanzu na ƙara sanin darajarka. Yanzu dai mu je na taya ka rage kayan jikinka yadda za ka ji daɗin hutawa da kyau." "Hakan ya yi baby na, to ɗauke ni mu je sashin naka, ƙafa ta ciwo take min." Ta faɗi hakan da shagwaba. Zaro ido yayi da cewa, "Baby, ciwon ƙafa kuma?" Ɗaga masa kai ta yi da faɗin, "Ina nufin ciwon ƙafa a soyayya. Dan idan ka ɗauke ni zan ji daɗin hakan sosai." Murmushi yayi da ɗaukar ta yana cewa, "Zan yi miki dukkan abin da kike so. Dan ji nake kamar na cinye ki da wannan salon naki. Ina yin ki sosai a soyayya matata." Bayan sun yi sassashin nasa, ta taya shi cire kayan nasa, sannan ta kai bakinta ga kunnensa ta ce, "Shakallo na, zan so na taimaka maka wajen yin wanka. Don Allah baby kar ka ce a'a. Ina son na wanke ka da hannuna ne." Janyo ta jikinsa yayi suka fada gado ya ce, "Bayan farin cikin da kike na dawowa ta ɗakin ki da nayi, na lura akwai abubuwan da kika shirya da yawa don bani farin ciki. Gaya min hakan yana nufin me?" "Hakan baya nufin komai mijina. Shin baka yarda da ni ba ne?" "Na yarda da ke matata, amma fa ba zan bar ki ba sai kin gaya min wani abu dangane da wannan sauyin." "Ba zan yi maka ƙarya ba mijina. Kawai na shirya maka dukkan farin ciki ne don na ƙwace ka a gun antinka Zainab. Don na lura so take ta ƙwace min kai. Shine na yanke shawarar hana ta wannan damar. Muddin ladabi da biyayya da kyautatawa za su kai ni ga samun nasara, to zan yi maka su don na mallaki zuciyarka a so ni ne ni kaɗai. Ba zan ɓoye maka ba, ina ƙaunar ka mijina, kuma ka shirya wata rana na zuwa da za ka nuna ni ka ce ni ce tauraruwar zuciyarka. Idan ko haka ne sai ki dage, don na lura dukkaninku kun shirya mallake zuciyar tawa. Ba zan ce miki mai ba, sai dai ba zan manta da dukkan wani abu da za ki yi min ba. Wannan shine satar amsar da zan baki." Murmushi ta mai da ɗaga shi suka shiga ban ɗakin. Da gaske ta taya shi tsaftace jikin nasa, ba ƙarya ya fa ƙara santa. Don wannan wani sirri ne babba ga ma'aurata su dinga taimakawa junansu. Bayan ya kintsa kansa, sashin Zainab yayi don ya duba lafiyarta. Abin fa yana taɓa zuciyar miji idan zai bar ɗakin ki ki sakar masa kukan kirsa ki ce ba kya son tafiyarsa. Haka Zainab ta yi, nan ko take Abdul ya rikice ya hau lallashinta wajen cewa, "Anti, ba ina nan ba, don Allah ki sa a ranki ban bar ki ba, ina nan tare da ke. Hakan zai sa zuciyata ta zauna cikin nutsuwa. Anti, Abdul ɗinki ba zai taɓa barin ki ba, don kin yi rayuwa da ni tun muna ƙanana. Gani yau a matsayin mijinki, wannan wani rashin sa'a ne da zai sa na barki? Anti, na san hakan da ciwo, amma ya zan yi da kaina? Tana can tana ɗaukin ganina a yau, tana farin cikin na dawo gare ta a yau. Gashi ke kina min kukan ba kya son rabuwa da ni. Kawai tashi mu je mu kwana ga baki ɗaya. Na san Rahama za ta yarda. Sannan zan fi samun nutsuwar hakan sosai a raina. Da daina barki cikin wannan hali. Maza tashi, na san za ta yarda da hakan." Zainab ta zaro ido da hararsa ta ce, "Na shaƙe ka idan ka kwatanta yin hakan. Kai baka san da ciwo a cikin zuciyar kishiya yayin da take ganin mijinta da kishiyar tata suna aikata kowace irin mu'amala ba? Zan ji a raina tamkar na mutu idan na ganka da Rahama a gado ɗaya. Don haka je ka kawai sai Allah ya tashe mu. Je ka, je ka kawai sai da safe, ina maka fatan alkhairi." Ta kai ƙarshen zancen nata da nuna masa hanyar waje. Murmushi Abdul yayi bai ƙara cewa komai ba, ya fice mata daga ɗakin har da ja mata ƙofa. A yau Abdul ya tantance tsakanin Rahama da Zainab wace ce gwanarsa. Shi dai ba zai ce komai ba, zai baiwa zuciyarsa wannan sirrin ne kawai. Yana roƙon Allah ya hane shi nuna bambanci tsakanin su su biyun. Ya sani lamari na soyayya ba zai yiwu a ce zai kwatanta komai da komai ga dukkanin su su biyun ba.
Yana fatan zai kwatanta ya yi abin da ya dace. Ya san kansa ba zai iya ƙin nuna wacece fitacciyar gwanar tasa yayin da suke tare dukkaninsu ba. Ya san zai iya nunawa ko da bai shirya yin hakan, don an ce a bar zuciya da abin da take so. Wannan shine yake damunsa, yake kuma Allah da ya hane shi fitowa zahiri ya nuna gwanar tasa a cikinsu, don yana son haɗin kansu, amma zai ba wa kowace haƙƙinta a soyayya, sai dai hakan zai kasance a keɓance don kiyayewa. Washe gari bayan ya kintsa kansa suna kan dining, sai bin kowace yake da kallo yana nazartar su. Zainab tana sanye da ƙananan kaya, riga da wando, kayan sun matse jikinta sosai, yayin da Rahama take sanye da lace ɗinkin riga da skirt. Kasancewarsa kalar ja nan ya haska ta, gashi ya zauna a jikinta cif cif. Dama ai kun san Rahama ba ta saka kayan da ya yi mata yawa, sai dai idan na bacci ne. Haka kawai ya ji shauƙi a ransa, yana son ya gansu da cikinsa. Musamman Rahama, bai san me yasa tunanin hakan ya fi karkata a kanta ba, musamman idan ya yi duba da yadda Zainab ta fi buƙatar hakan. Abdul na fita, Rahama ta kira Abida ta ba ta kuɗin ɗinkin telan nata don ta kai masa kamar yadda suka yi alkawari. Dama a gun Abdul ɗin za ta karɓa, shi yasa bata bashi jiyan ba. A satin ko ya gama ɗinkin nata, nan ta ƙara ɗiban wasu ta bashi don ya yi mata ɗinkunan yadda take so babu ƙarya. Zainab ta lura Rahama ta daina saka ƙananan kaya, sai hakan ya yi mata daɗi sosai, amma duk da haka tana takaicin yadda idan ta yi shigar Hausawa Abdul ɗin yake shagaltuwa da kallonta. Sam Zainab ɗin ta kasa gane Rahaman, ta kasa gane komai nata, musamman dai in magana akan ado da kwalliya ne, sai dai a yi wa Rahama rashin kunya, ba dai a kada ita ba. To ita hakan a jininta yake, don duk shigar da za ta yi ta san me za ta saka wanda zai tafi da wannan shigar. Hakan ne yake sawa komai nata yake fita daban da na Zainab ɗin. Sannan batu na saka ƙananan kaya, babu irin shigar da Rahama ba ta yi wa Abdul ɗin, amma fa sai da daddare. Abdul har Allah Allah yake ya dawo gida ran girkinta don ya ga wankan da za ta yi masa, ba ma girkinta ba ko na Zainab ɗin ne. Sannan ya ji daɗin yadda take sakawa da daddare, ganinsa hakan ya fi masa don yana da tabbacin shi kaɗai zai ganta. Amma idan da safe ne gani yake kowa ma ganinta zai yi, don wata shigar idan ta yi shi kansa kunya kama shi take yi. Ya rasa me ya haɗa ta da son ƙananan kaya. Sai ta saka masa wata riga da ko cibiyarta ma ba ta rufewa. Wandon ko da kaɗan ya fi ɗan kamfai. Kai, lamarin Rahama sai shi da ya yi mata farin sani a yanzu. Don yana da tabbacin babu wanda zai gaya masa Rahama a yanzu. Wallahi ko iyayenta ko kuma aminiyarta Ummakati ba za su iya gaya masa wacece Rahama ba a yanzu. Ya yi sabo da komai nata. Sabo irin wanda idan ya yi gigin barinta ba zai iya rayuwa ba kwata-kwata. Zahiri yana son Zainab, yana ƙaunarta. Dan ita ma nata salon yana tafiya da imaninsa. Yana dai fatan rayuwa da matan nasa, rayuwa ta har abada. Yana kiyaye kansa sosai yayin da suke tare ga baki ɗayansu. San bai cika magana yanzu ba. Don ya lura idan ya ce zai dinga kula hira da su a lokaci ɗaya, dole su gane wacce hankalinsa ya fi karkata a kanta. Wannan dalili ya sa sam baya wani hira da su sosai, idan har ya tabbatar suna tare waje ɗaya kenan. Bayan wata 8 sun saba da rayuwar da suke yi. Tsakanin Rahama da Zainab sun yarda su fa kishiyoyin juna ne. A yanzu kowane sha'ani za a yi a gidan Momi ko wani nata ya haihu ko biki, zan so ku ga nasu salon kishin. Kowace cikinsu so take ta ga kowa na dangin Abdul ɗin ya zama ita ce yake kulawa ba 'yar uwarta ba. Saka kaya kuwa, musamman idan za su je wani taro, kowace tunani take yi wane kaya za su saka wacce ba sa so a ce ‘yar uwarsu ta fi su. San ba sa fita unguwa a tare, kowace fitar ta take daban-daban. Hakan ya sa Momi ta san zaman da suke zaman kishi ne, har kiransu ta yi a kan su haɗe kansu su zauna lafiya, suka ce mata to, amma san ba su ji ba. Hankalin dai Momi ya kwanta ne ganin suna ba ɗan nata kulawa sosai. Kishin nasu kishi ne na san mallakar mijin nasu. Dan Momi ta gani da idanta a cikinsu babu wacce take son ganin ɓacin ran Abdul ɗin. Momi fa ta fi ƙaunar Rahama, ta fi son ta nesa ba kusa ba. Tana dai son Zainab amma sama-sama haka. Dan tana tuna abin da yayarta ta yi mata, wato Mama Saude. Wannan yasa sam ba ta wani jin ƙaunar Zainab ɗin a ranta kamar yadda take jin na Rahama. Abdul ya gane hakan ne. Dan duk zuwan da zai yi gidan nasu za ta tambayi lafiyar Rahama sau 10, amma ba ta tambayar Zainab. Abin yana damunsa har ya yi mata magana. Ranar da yake cewa, "Momi, me yasa ba kya tambayar Anti Zainab sai Rahama?" Bata ɓoye masa ba, ta ce saboda ina tunanin abin da yayarta ta yi min ne. Hakan ya sa bana wani jinta a raina. Ya ce, "Haba Momi, Zainab na da kirki.
Tana so na sosai, musamman a yanzu da na gane ba ta da abin so sama da ni. Don Allah Momi, ki ɗauki Rahama da Zainab abu ɗaya. Don ba na son ta gane ba kya wani ji da ita. Murmushi Momi ta yi ta ce, ai ganewa ne baka yi ba. Tuni Zainab ta gane ban wani damu da ita ba. Ta gane na fi son Rahama da ita. Kuma ta san dalilin da yasa na nuna mata hakan. Ba na son ka ƙara min magana akan Zainab, don ba zan so ta yadda kake so ba. Shiru Abdul yayi dan ya san ba zai iya juya wannan ra'ayi na babar tasa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin mu ji yaya rayuwar Mama Saude da Amir take ne, domin kuwa mun kwana biyu ba mu ji yadda rayuwar tasu take kasancewa ba. Ku biyo mu a shiri na gaba.